Faɗa wa magidanta masu shirin yi wa matansu wulaƙanci saboda sun yi amarya, in sun san wata ba su san wata ba. Alhaji Mudi ne bayan aƙalla shekara 30 da aurensu da Hajiya Basira. Ya ƙyallara ido ya ga sakatariyarsa a shekara 21. Bayan sun fara zance da iyayen yarinyar suka ji cewa Alhaji Mudi mai kuɗi ne, suka hura mishi wuta akan cewa ya yi maza maza ya aure 'yarsu. Aka yi kuwa haka. Bayan an yi auren da amaryan ta je ta ga daular da Hajiya Basira take ciki, ta tada hankalinta ta ce ita ba za ta zauna a gida ba sai a wannan gidan. Kuma gaskiya ita ba za ta zauna da wata tsohuwa wai ita Hajiya Basira ba. Saboda haka gaskiya Alhaji Mudi ya rabu da matar shi. Shi kuma ya ɗauki shawaran amarya. Daman tuni Hajiya Basira da ta fara ganin canji a wurin mijinta ta san cewa ƙila zamansu ya zo ƙarshe ne. Cikin wayo da dabara ta samu ta karɓi gaba ɗaya takardunta, gwalagwalai da sauran kadarorinta da suke wurin mijinta. Kuma ma har ta samu ya cire kimanin miliyan 50 ya bata. An yi wannan kafin amarya ta fara hura mishi wuta akan sai dai lallai ya rabu da Basira kenan. Ana nan ana nan, wulaƙanci yau daban na gobe daban. Kafin wata rana Alhaji Mudi ya fito ya ce wa matar shi to ya kamata ta fara tattara kayanta don za ta bar gidan nan. Bata ce mishi komai ba, amma a zuciyarta sai ta ƙulla ta ce ai ko za a raba ta da komai a duniyan nan ba za ta rabu da gidan nan ba. Amma a zahiri murmushi kawai ta yi, ta ce to shikenan Alhaji. Bayan da ya tafi gidan amaryarsa, ai Hajiya Basira bata ɓata lokaci ba. Ta kama hanya ta fita ta je ta siyo ƙananan kifaye wanda ake cewa shrimp. Ta kuma haɗa shi da wasu ƙwan kifaye da ake cewa caviar. Ranar ba ta yi bacci ba, ta fara bin kowane rodin labule a gidan tana ɗura wannan kifi da kuma ƙwan a ciki. Ko Turawa sun shaida cewa in ka haɗa shrimp da caviar ka sa su a cikin rodin labule, to wannan warin ba zai tafi ba. Ko me za ka yi. Bayan nan Hajiya Basira ta tattara kayanta a akwatunanta ta yi gaba. Jim kaɗan amarya da Alhaji Mudi suka tattaro suka dawo cikin gidan su kuma. Bai jima ba gida kan ya fara wari, wari ya dawo ɗoyi, ɗoyi ya dawo wani irin bala'i da ko zama a gidan ba za su iya ba. Ai babu shiri suka tattara suka koma hotel. Su kira wannan mai gyaran ya ce kaza, gobe su kira wancan mai gyaran shi ma ya ce kaza. Ƙarshe dai aka yi fashe-fashe da gyare-gyare duk a banza. Kafin Alhaji Mudi kawai ya yanke shawaran zai sayi da gidan. Ya kuwa ɗaura gidan a kasuwa. Kowa ya zo ya taya, yana zuwa yana dosan gidan yana jin wari sai ya juya ya tafi ya ce gaskiya ba zai sayi wannan gida mai wannan irin bala'in ɗoyin ba. Aka rasa mai sayan gidan saboda bala'in ɗoyin. Alhaji Mudi har ya kai ya karya kuɗin gidan ya ƙoƙari ya sayar, amma duk da haka kan gida bai tafi. Dama Hajiya Basira tana can tana da irin wannan kuɗin nata miliyan 50 da na faɗa muku. Sai ta je ta nemo ɗan ƙanin jikan maƙwabcin babban mai shagon ɗan anguwan garinsu. Ta ce ya je ya taya mata gidan amma a matsayin shi ne wanda zai saya. Alhaji Mudi yana jin wanda zai saya a wannan kuɗin, ai da gudu ya ce zai saya. Mutumin ya ce wa Alhaji Mudi su kwashe komai ko rodin labule kar su bari. Haka Hajiya Basira ta samu gidanta halak malak.